Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Assalamu alaikum jama'a, muna muku barka da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku labarai da rahotanni daga ƙasashen ƙetare da nan gida, wato Afirka. Inda za ku ji mu da labaran cewa sojojin Nijar sun yi garkuwa da jakadan Faransa a cewar shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron. Inda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sanar da cewa sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun yi garkuwa da jakadan Faransa a ƙasar, Sylvain Itté, inda suka hana a kai masa abin da zai ci sai wanda suka bashi. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigo ku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙara domin shirye-shiryenmu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar da yadda kuka ji cewa shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, ya sanar da cewa sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun yi garkuwa da jakadan Faransa a ƙasar, wato Sylvain Itté, inda suka hana a kai masa abin da zai ci sai wanda suka ga damar bashi. Shugaban Faransa, wato Emmanuel Macron, ya bayyana haka ne a ziyarar da ya kai Semur en Algiers, inda ya ce an hana kai wa jakadan Faransa da ke Nijar abinci inda ake tsare da shi, sai dai wanda sojojin suke bashi. Wannan na ci gaba da nuna tankiyar da ake samu a tsakanin ƙasashen biyu sakamakon juyin mulkin da sojoji suka gudanar wajen hamɓarar da zababben shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum. Ƙin ficewar jakadan Faransa a Nijar. Sojojin da suka karɓe ikon sun buƙaci jakadan ya fice daga Nijar tun daga watan jiya, amma shugaba Macron ya ce babu inda za shi. Macron ya ce yanzu haka an hana jakadan motsawa da kuma bari a kai masa abin da zai ci. Da aka tambaye shi ko Faransa za ta dawo da jakadan gida, sai Macron ya ce zai yi duk abin da suka amince da shugaban Bazoum, saboda shi ne halartaccen shugaban da yake magana da shi kowace rana. Zanga-zangan da 'yan Nijar suka yi akan ficewar jakadan Faransa daga Nijar, inda magoya bayan sojojin da suka yi juyin mulkin a Nijar na ci gaba da gudanar da zanga-zangar adawa da Faransa wadda ta ƙi amincewa da juyin mulkin, tare da buƙatar janye sojojinta da ke ƙasar. Baya ga Faransa, ita ma ƙungiyar ƙasashen Turai ta hannun mai magana da yawunta Nabila Massrali ta ce ba su amince da sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ba a matsayin halartaccen shugabanni ba.